Wanda ya je yana neman aure da rowa zai samu matsala. Ba mutumin da ke samun matsala a ƙasashe a neman aure irin marowaci. Kafin aure da bayan aure marowaci bai ji daɗi ba. Mata sai da kuɗi mala, in za ka saki kuɗi ka saki kuɗi. Mata sai da kuɗi. Ba wai an ce kuɗin shine komi ba, amma mata sai da me? Sai da kuɗi. Mata 'yan kwalliya ne. Za ka ɗauki ₦100,000 ka ba mace kyauta, ta kashe ₦90,000 tana ma kwalliya don ta ƙara burge ka. Ita ba ruwanta. Ana ganewa ai, saboda Allah ya musu kirari ƴan kwalliya. Awa man yunasha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Kirarin Allah kenan da yawa mata. Haka wato haka Allah ya siffanta mata. Shin baka ga wadda take tasowa ba cikin kwalliya sai da dige-dige? Ita mace fa duk kyanta tufa kyan nan bai mata ba sai ta yi dige-dige. Don haka in kana neman aure ka bada kuɗi, kai ma za ka so in za ta zo wajen ka ta ɗan zo da kwalli, ko ba haka ba, da ɗan abin nan. Amma kawai ta zo ma fara fat, malam, ka riƙa bada kuɗi in kana neman aure, ka riƙa alheri. Sannan idan ka auri mace, malam, ka riƙa ɗan taimaka mata. Yana daga cikin abin da wasu mazaje suke yi, mata su ƙosa da su, namiji ya zama mugun mutum mai rowa, ya riƙe komi, ya takura komi, ya je kasuwa da kanshi ya ce fa ne ya kawo. Kaga babu wani income da zai shigo mata. Ita kuma ba ta dan wannan satar da take yi, ka bari ta sata mana, kuma ka yafe mata. Ana ganewa ai. Ka ba ta kuɗin cefa ne, ta ɗan finci abin da za ta finca, ta farɗa abin da za ta farɗa, kuma ka yafe mata, ka ma ƙara mata. Malam, aure sai ya daɗi. Ana ganewa ai. Aure ya daɗi, ka ga mata tana hidima. Mace malam tana iya cire ma kuɗin cefane ₦1,000 ɗaya har 50,000, tana cirewa a hankali a kuɗin cefanenka, tana adashi. Radda ta kwashi adashin sai ta sayo 'ya'yanka kayan sawa. Mace kenan, saboda tausayi haka suke. Amma ka zo ka takura, ka tara gabas, ka tara yamma, ka tara kudu, ka tara arewa, haba mala. Shi yasa mata suke koke da mu, ko ina ka tare. Haba jama'a, ka sake wa mata su dan samu wani dan abu su ji daɗi. Ba a son a matsa mace ba ta samun komi. Ita ma ai gidansu za a yi biki ko wani abu zai taso, tana so ta yi alheri. Idan 'yan uwanka suka zo, ka san mata da kara, tana iya bata ₦100. Ita mace ta ɗau ₦100 ta kyauta, ba ta jin kunya. Kai ne in baka da mai ƙarfi baka kyauta. Ita ko mace sai ta kyauta ₦100, ko bata ba o ba sai ta ba yaro na goye. To malam, ₦100 ma ka hana ta samu. To me aka yi? Maza, don Allah a riƙa kyautatawa mata. Ko kuma 'yan neman aure, yanzu dai na baku wannan sirrin. In dai baka sakin kuɗi za ka samu matsala, za a kasa ka. Eh, to kaji, ka riƙa alheri. Allah ya taimake mu. So da.